الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 155, wato a karatun da muke gabatarwa na littafin Al'adabul Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Za mu karanta hadisi na 703 kadai, ina shafi na 228 insha Allah. Shi wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan addu'ar istikhara. Al-Imam Bukhari ya yi babi a kai, shi ne babi na 293, babu du'a'i inda al-istikharati, babin da ke ɗauke da bayani game da addu'a a lokacin al-istikhara. Wannan darasin yana ɗauke da matsaloli guda bakwai. Matsala ta farko, me ake nufi da al-istikhara? Ibn al-Asir a littafinsa an nihayatu fi garib al-hadisi wal athar, a juz'i na 2 shafi na 91, ya ce al-istikharatu talabul khiyarati fi shay'i. Abinda ake nufi da al-istikhara wato shine neman zaɓi akan wani abu, istif'alu minhu. Akan ce istakhirillaha ya khir laka, ka nemi zaɓin Allah sai Allah ya zaɓa maka. Saboda haka yasa daga cikin lafuzan addu'a ta al-istikhara akwai kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma khir li, wato ya Allah ka zaɓa min, wato ikhtar li aslahal amraini, Allah ka zaɓa min a tsakanin al'amura guda biyu abin da ya fi inganta gare ni, ij'al lil khiyarata fihi. Saboda haka idan aka ce al-istikhara ana nufin neman zaɓi a tsakanin abubuwa guda biyu. Wannan ya zo a Tajul Arus juz'i na 6 shafin 381, haka nan ma Lisanul Arab mujallar na 4 shafin 266. Don haka kalma ta al-istikharatu kalma ce ta Larabci, Bahaushe ya yi amfani da ita, ana ce mata istihara, wato kalmar ta Larabci ce. Ma'anarta shine mutum ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala fi ma yanwihi. Ka yi nufin za ka aikata wani abu sai ka koma ga Allah. Idan aka ce ka koma ga Allah, ya tabarra'u min alhauli wal quwwa illa billahi subhanahu wa ta'ala. Ka nuna cewa da ƙarfinka da dabararka duk ba za su iya maka ba, saboda haka dole sai ka hada da taimakon Allah. Ma'anar al-istikhara shine kai ba za ka iya zaɓa ma kanka ba, saboda haka kana neman Allah ya taimaka maka da ƙarfinsa da iyawarsa ya zaɓa maka abin da ke mafi alkhairi. Don haka yasa kalmar ta al-istikhara tana da alaka da alkhairu, kana neman alkhairi wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah shi ya san gaibi, Allah shi yake sanin abu mai kyau da mara kyau. Kai dai ka yi nufin za ka aikata wani abu, baka san wannan abin akwai alkhairi cikinsa ko babu ba. Ya taho da nau'uka da yawa. Daga cikin addu'o'i da muka karanta a kurkusa a wannan littafin, al-Imam Bukhari ya mana ishara da wani nau'i na al-istikhara wanda ya taho cikin hadisin Anas bin Malik, riwaya ta al-Imam An-Nasa'i. Anas bin Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma 'yarsa Fatima ta riƙa yin addu'a da safe da yamma, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn.
Idan ka ce wala takilni ila nafsi tarfata ainin, Allah kar ka bar ni in yi makaina gwargwadon kiftawan ido, kaga kamar istikhara ne. Wani nau'i ne na al-istikhara da annabi ya koya ma Fatima. Da safe ta riƙa cewa ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu aslih li sha'ni kullahu, Allah ka shirya min al'amari na baki ɗayansa, wala takilni ila nafsi tarfata ayn, kar ka ƙyale ni in yi makaina gwargwadon kiftawan ido. Kaga an mayar da ƙarfi da dabara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma mun kawo hadisin Abubakar ta as-Saqafi, shine Nufai'u bin al-Haris, shi ma yana cikin addu'o'in da al-Imam Bukhari ya kawo a kurkusa ɗin nan, wanda manzon Allah yake cewa da awatul makruh, addu'o'in wanda ya shiga damuwa shine ya riƙa cewa Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa anta. Yana kama da addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Fatima. Manzon Allah ya ce wannan ita ce addu'a ta wanda ya shiga damuwa. In ka shiga damuwa ka riƙa maimaita wannan addu'a, Allah zai kawar maka. Allahumma rahmataka arju, ya Allah rahamaka nake fatan wato in samu, fala takilni ila nafsi, kada ka ƙyale ni in yi makaina tarfata ainin gwargwadon kiftawan ido, wa aslih li sha'ni kullahu, kuma ka shirya min al'amari na baki ɗayansa, la ilaha illa anta. Shi ma isnadin hadisin yana da kyau, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3388. Don haka idan aka ce al-istikhara ana nufin neman zaɓi a tsakanin abubuwa guda biyu, neman zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala. To matsala ta biyu kafin mu karanta ma hadisin, wannan al'amari ne da ke da muhimmancin gaske, saboda ta wannan sashi bokaye sun cutar da jahilai. Da farko sun cutar da jahilai domin ana kiransu malamai maimakon a kira su bokaye. Na biyu, maimakon su gaya wa mutum za su koya masa bokanci, za su mara tsafi, sai su ce za mu maka istikhara. Wato kalma ta al-istikhara, miyagun malamai sun yi amfani da ita sun batar da mutane da daman gaske. Allah ka tsare mu. Kuma istikhara ɗin nan ta zo da nau'uka daban-daban. Akwai ma wanda ke yinsa da Alkur'ani, littafin Alkur'ani. Da littafin Alkur'ani zai istikhara. Saboda haka idan kana da buƙatar wani abu zai buɗe Alkur'ani, kalmar da ta fara zuwa gare shi to da ita zai amfani. Allah ka tsare mu. Sannan akwai istikharan da za a ce za ka yi mafarki. Idan ka yi mafarki za ka ga abin da za ka aikata. To duk wata istikhara da aka ce a mafarki za ka ga sakamako, ka kwanda sanin wannan bid'a ce, babu ita a sunnar Manzon Allah, wanda ya zo cikin Fatawar Lajna mujalla na 32 shafin 158. Akwai wanda ke istikhara da carbi, akwai wanda ke yi da tsuntsaye, suna nan nau'uka daban-daban, kuma dukkansu kafirci ne. Don mutumin da ke tafiya ga masu irin waɗannan ya tabbata yana tafiya ne ga matsafa da bokaye, kuma ya sani yana asaran addininsa, kamar yadda manzon Allah ya tabbatar mana. Kafirci ne tsantsa, wanda ya taho a Tasihu Du'a na Bakar Abu Zaidin rahimahullah, yana shafin 487. Ba ma ga wannan ba, wato ita asali al-istikhara ta sunnar Manzon Allah, wani baya yi ma wani, kowa zai yi makansa ne, kamar yadda wannan hadisi zai karantar da mu. Don haka idan kana da wata buƙata, baka tafiya wurin malami ka ce kamin istikhara, kamar yadda ke faruwa, mutum yana son ya yi aure a ce kawo sunanta, a hada da nashi, a ce a'a babu sa'a cikin wannan aure. Wannan bokanci ne. Manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Wani baya yi ma wani al-istikhara. Idan gaskiya ne ka miƙa al'amarinka ga Allah, To ya kamata ka san abin da Allah ya ce a yi, ba wai ka je ka nemi wanda zai maka ba. Wanda akan haka ne malamai suka yi magana, domin al-istikhara ibada ce ta jiki, ibada ce ta jiki. Ya za a yi wani ya yi ma wani? In ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 10, shafin 440. ولهذا كانت الصلاة كالإيمان. Sallah da imani suna da kamanni. Sallah da imani suna da kamanni. Don haka yasa a cikin Alkur'ani Allah ya kira sallah da imani. La tadkhuluha an-niyabatu bihalin, wani baya yi ma wani sallah har abada. Misali, da mutum zai mutu ana bin shi basu sukan sallah, ba inda za a yi ka biya mishi. Abinda za ka masa kurin shine ka roƙa mar gafaran Allah, amma ba ka yin wannan sallah a madadin shi, ba zai yi ba. Don Allah bai shar'anta sallan a kanka ba, a kansa ya ɗora. Naka na nan daban, ba za ka ɗauki na wani ka yi mishi ba. Akwai ibada da ake wakilta, ake iya na ibta, amma banda sallah, banda ibadar jiki, sai dai ibada ta dukiya. Fala yusalli ahadun an ahadin, babu wanda zai yi ma wani sallah alfarda, sallah ta farilla ko ta nafila, la li uzrin wala li gairi uzrin, da uzuri ba uzuri, wani baya sallah ga wani, baya ma wani sallah. Kama la yu'minu ahadun anhu, yadda ka san ba za ka yi imani a madadin wani ba. Kai ka musulunta, amma Allah bai yi nufin wani daga cikin yan uwanka ya musulunta ba, sai ka ce to Allah na musulunta a madadin shi. Ha, ba za ka taɓa wakiltar shi ba. Aikin da Allah ya ɗora masa shi kaɗai ne dole ya yi, in bai yi ba kuma Allah zai tambaye shi a kiyama. Wala tasqutu bi halin kama yasqutu al-iman. Sallah ba ta faɗuwa kamar inda imani bai faɗuwa. Baka cewa na ɗauke sallah ga wani. Ta haka al-istikhara take, ibada ce ta jiki wanda kowa yana ma kansa ne. Wanda al-Imam Zarkashi al-Shafi'i, littafin al-Mansur fil Qawaid, shafin 312, ya ce min al-ibadati ma la yaqbalu an-niyabata bil ijma'. Akwai ibadar da duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa wani baya yi ma wani ittifakan, kamar imani da Allah ta'ala. Wa minha ma yaqbaluha ijma'an, akwai ibadar da wani yana iya ɗauke ma wani, kamar addu'a. Saboda haka kana iya addu'a a madadin wani, wanda manzon Allah ya ce yana cikin wato ayyuka masu falala, ka yi ma wani addu'a, Allah ka yaye ma wani damuwar da yake ciki. Wannan ba laifi ba ne, sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ma sadaka, sadaka kana iya yin ta a madadin wani. Saboda haka yasa mutum ya rasu amma ana yin sadaka kuma tana isa gare shi. Amma sadaka ibada ce ta dukiya, addu'a ibada ce ta harshe, biyan bashi wannan ibada ce ta dukiya, walwada'i haka nan ajiya da sauransu, wannan wani yana iya ɗauke ma wani. Wa amma salatu fala taqbalu niyaba, amma sallah bayan da za a yi wani yana ibci wani yayi a madadin wani. Saboda haka da ke akwai jahilci tare da mutane, sai ana rudansu, don baka sani ba al-istikhara ɗin nan ibada ce da aka shar'anta ta akan kowane musulmi. Saboda jahilcin da kai, sai malami ya amfani da wannan dama ya karɓi kuɗin kai ce zan ma. Allah ka kare mu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 2, shafin 443, haka ma littafin sa Kitabu Salati wa Hukumu Tarikiha yana shafi na 46. Haka nan al-Imam Shatibi. Waɗannan malamai duk sun yi magana akan matsala ta ibada ta jiki, wani ba zai yi ma wani ba, musamman sallah ta al-istikhara, wanda ya zo cikin Kitabul Muwafaqat na al-Imam Shatibi, mujallal na 2, shafin 227. Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya ce fa'awwada Rasulullah ummatahu bi hadha ad-du'a'i. Babu shakka mutum idan yana so ya aikata wani abu, yakan so ya san abin da zai aikata ɗin nan gaba ba za a yi nadama ba. Dan adam tuntuni haka nan yake. Duk inda mutum yake yana son abin da zai yi gaba kar a samu ya yi nadama. To ya za a yi kuwa ka aikata abin da gaba ba za ka yi nadama ba? To ta nan ne al-istikhara take shigowa, wanda tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Larabawa suna haka, amma abin da suke aikatawa shi ake nufi da al-istiqsamu bil azlami. Al-istiqsamu bil azlami, akwai kifiyoyi waɗanda suke tare da su a jikin Ka'aba.
An rubuta kayi, an rubuta karkayi. Saboda haka za ka sa hannu ka zaro guda. Kaga shi ma al-istikhara ne. Idan ka zaro karkayi, to ka samu zaɓin wannan abu, in ka yi shi gaba za ka yi nadama. To Allah da tabaraka wa ta'ala da ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana waɗannan ayyuka na shirka, don shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ƙoƙarin sanin gaibi ne. Babu wanda ya san gaba sai Allah. Lokacin da Allah ya haramta waɗannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce to Allah bai bar al'ummar Annabi haka kawai ba, sai ya canza musu da abin da ya fi alkhairi. Menene abin da ya fi alkhairi? Ita ce addu'a ta al-istikhara. Maimakon abin da da aka saba da shi, wato na neman zaɓi, imma da kifiyoyi, imma ta wajen bokaye, ta amfani da tsuntsu. Idan an zaburi tsuntsu ya ta arewa, sai a ce to tafiyar ba laifi. Idan kudu ya ce kai fasa sai wani sati. Wannan kafircin Allah ya hana. Shine yake cewa allazi naziruhu hadhihi alqur'a allati kana yaf'aluha ikhwanul mushrikin. Idan ka bar al-istikhara ta manzon Allah, da ka barta, to zaka auka wato ga aiki na shaidanu, wato kafirai waɗanda suke shirka da Allah. Don haka yasa in dai zaɓi kake nema, to wajibi ne ka koyi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Yatlubuna biha ilma ma qusima lahum fil ghaibi. Wato tun a zamanin jahiliya Larabawa suna amfani da kifiyoyin nan wanda ake kiransu al-azlam, wanda Allah ya magana a kansu a cikin Alkur'ani. Suna amfani da su ta wajen neman zaɓi saboda ƙoƙarin su san gaibi, abin da ya ɓuya gare su. Tafiya ce za ka yi, wannan tafiya me zai biyo bayanta? Saboda haka kana so ka san wani abu na ilimin gaibi a kai. Awwadahum bi hadha du'a, sai Allah ya canza wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya canza musu abin da dama can Larabawa suka saba da shi, ya ba su al-istikhara, wannan addu'a din, alladhi huwa tauhidun waftiqaru, wanda wannan addu'ar tauhidi ne kuma nuna buƙatar ka ne ga Allah, wa ubudiyyatu, sannan kuma bautar Allah ne. Sannan addu'ar ta ɗauki tawakkali, wato addu'an tana ɗauke da ilimi mai yawa. Saboda haka yasa wasu malamai ma rubuta littafi suka yi akan al-istikhara, domin ilimin da yake cikinsa akwai nuna buƙatar ga Allah, akwai ibada ga Allah, akwai tawakkali ga Allah, akwai su'alul liman biyadihi alkhairu kulluhu, kana roƙon wanda shi kaɗai yake riƙe da alkhairi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allazi la ya'ti bil hasanati illa huwa, babu mai zuwa da abu mai kyau sai Allah, babu wanda zai baka abu mai kyau sai Allah. Wala yasrifu sayyi'ati illa huwa, babu wanda zai kawar maka da munanan ayyuka sai Allah. Allazi iza fataha li abdihi rahma, Allah nan shine wanda in ya buɗe ma bawansa rahma, lam yastati ahadun habsaha anhu, babu wanda zai iya tsare wannan rahama ya hana ta isowa ga bawan shi. Wa idza amsakaha, idan kuma Allah ya riƙe ni rahamarsa fa, lam yastati ahadun irsalaha ilai, idan Allah ya riƙe rahama babu wanda ya isa ya sake wannan rahama zuwa gare ka. Min at-tatayyur wa at-tanjim wa ikhtiyar at-tali wa nahwihi, wato wannan ya kawar da duk abin da ake yi na shirka da Allah. Fa hadha ad-du'a'u huwa tali'ul maimun as-sa'id. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wannan addu'a wato ita ce idan ma kana son ka tsinkayi gaibi, ka leƙa cikin gaibi, to ta wannan addu'a kaɗai za ka iya yi kuma ka samu yardan Allah, ta al-istikhara ta sunnar Manzon Allah. Tali'u ahli sa'adati wat tawfiqi, duk wanda kaga yayi riko da al-istikhara ta manzon Allah, to yana cikin waɗanda sun dace da rahamar Allah kuma sun samu muwafaka wato da shari'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Alladhina sabaqat lahum min Allahi al-husna, waɗanda dama Allah ya riga ya kaddara za su samu kyakkyawan sakamako a duniya da kiyama. Allah ka samu iya tsarewa. Don haka mu mai da hankali, wajibi da mu sani wannan addu'a ita ce kadai addu'a ta al-istikhara da za ka yi ta ka dace da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka dace da sunnar Manzon Allah. Amma duk wata al-istikhara da za a ce za a maka, da an ce za a maka, to shirka ce, kafirci ne.
Babu mai iya nema ma wani zaɓi. La, kai za ka nema ma kanka zaɓi. Mu karanta hadisin. حدثنا مطرف بن عبد الله أبو المصعب. الإمام البخاري yana kiran malamin sa ɗin nan Abul Mus'ab, wasu malaman kuma suna kiran shi Abu Abdullah. قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموالي. عبد الرحمن بن أبي الموالي yana cikin bayin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, waɗanda Sayyiduna Ali ya yanta su, kaga tabi'i ne. An Muhammad bin al-Munkadir al-Qurashi an Jabir bin Abdullah Sulami, wato hadisin na Jabir. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah shi ya ruwaito. Kala Jabir ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yu'allimuna al-istikharata, yana koya mana al-istikhara fil umuri, game da al'amura, kasurati min al-Qur'an, kamar yadda yake koyar da mu surata al-Qur'ani, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ku duba hikimar annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hana kafirai su yi riƙa amfani da kifiyoyi saboda neman zaɓi, saboda wannan al'ada ce da manzon Allah ya taras da su suna riƙe da ita ɗarurukan shekaru. Al'ada ce ta Larabawa, ba za su aikata wani abu sai sun nemi zaɓi, suna neman zaɓin nan da wannan kifiya. Manzon Allah ya taho ya ce to Allah ya haramta, kafirci. Amma manzon Allah bai ƙyale su ba, sai ya canza musu, sai ya koya musu al'istikhara. To tunda ya koya musu al'istikhara, dole ya ba da muhimmanci a kai, saboda in sun riƙe al'istikhara ɗin nan, to za su yi watsi da wancan na kafircin. In ba su riƙe shi ba, ƙarshe za su koma. Don ba ka raba mutane da wani abu face ka canza musu da abin da yake wani madadinsa. In ba ka yi ba, sai su koma ga abin da ya fi wancan muni. Wanda shine Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana al-istikhara cikin al'amura, ya ce ka surati min al-Qur'an, kamar yadda yake koyar da mu surata al-Qur'ani. Wato yadda annabi yake ba da muhimmanci wajen koyar da al-istikhara ɗin nan yana kama da yadda manzon Allah yake ba da himma ta wajen koya masahabbansa ayoyin Alƙur'ani da Allah maɗaukaki ya saukar. Wannan hadisin ya zo cikin Sahihul Bukhari, yana Kitabu Tauhid, babu qaulillahi ta'ala, inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 65 ta Suratul An'am: qul huwal qadiru ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum. Allah ya ce yana iya saukar da azaba ta samanku, yana iya saukar da azaba ta ƙasanku. Allah yana faɗi, Allah ka tsare mu. Wanda Suratul An'am. Saboda haka al-Imam Bukhari na fassara wannan aya sai ya kawo hadisin Jabir. Amma a wannan riwaya da ta zo cikin Sahih Bukhari, yanda Jabir ya faɗa, Jabir ya ce yu'allimu ashabahu al-istikharata, manzon Allah yana koya masahabbansa yanda za a yi al-istikhara fil umuri kulliha, a cikin al'amura baki ɗayansu. Kaga ya nuna duk abin da ka sa a gaba, yi ƙoƙari ka yi al-istikhara. Ya ce kama yu'allimuhum surata min alquran, kamar yadda manzon Allah yake ba da himma ta wajen koyar da sahabbai wata sura ta Alqur'ani. Wannan kalma ta Jabir ta yi kama da kalmar Abdullahi bin Abbas. Akwai wasu abubuwan da annabi ya ba da himma wajen koyar da su kuma ba wajibai ba ne, kamar al-istikhara ɗin nan. Kaga ba wajiba ba ce, amma annabi ya ba da himma ta wajen koyar da ita saboda haɗarin da ke ƙarƙashinta. To shi ma Abdullahi bin Abbas ya ba mu misali da tahiya, at-tashahhud. Kana Rasulullahi yu'allimuna at-tashahhuda kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Manzo Allah yana koyar da mu tahiya a sallah irin himmar da yake bayarwa wajen koyar da mu wata sura ta Alqur'ani. A wata riwaya ta Abdullahi bin Abbas ya ce inna Rasulullahi kana yu'allimuhum hadha ad-du'a kama yu'allimuhum surata min al-Qur'an. Haka ma addu'ar da ake yi kafin a yi sallama bayan an yi tahiya, Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannam. Wannan addu'an Abdullahi bin Abbas ya ce annabi yana ba da himma ta wajen koyar da sahabbai irin himmar da yake bayarwa ta wajen koyar da su Alqur'ani. Kun ga waɗannan addu'an da ake kafin a yi sallama ba farilla ba ce, amma saboda muhimmancinta, saboda addu'an ta ɗauki neman tsarin Allah game da sharrin jahannama, Azabar jahannama da sharrin Almasihu Dajjal da sharrin da ke tare da talauci da bashi da sauransu. Manzon Allah sai ya hada ya sanya su a wannan addu'a. Saboda haka yasa yake koyar da sahabbai saboda haɗurran da ke tattare da waɗannan abubuwa ɗin. Kaga Jabir ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da himma ta wajen koyar da al-istikhara. Mu ci gaba. Ya ce idza hamma bil amri, idan mutum ya yi nufin wani al'amari. Idan aka ce hamma bi ma'ana qasada, qasada al'amra, idan mutum ya yi nufin zai yi wani abu, manzon Allah ya ce falyarka raka'atayn, sai ya yi raka'o'i guda biyu, sai ya nafila kenan raka'a biyu. Kaga tunda an ce za ka yi nafila raka'a biyu ibada ce, to ya za a yi wani ya ma wani? Ittifakan malaman sunna sun ce bai yiwuwa sallah wani bai ma wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka himmanci wani al'amari, in ka yi nufin aikata wani abu, sai ka yi nafila raka'a biyu. Sahihul Bukhari kuma kitabu tauhid, Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faliyarka raka'atayn min ghairil faridati, wanda wannan ya zo cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin na Jabir. Manzon Allah ya ce mutum ya yi raka'a biyu, raka'o'in nan guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce min gairil farida, ba fa na sallar farilla ba. Wanda wannan kalmar ma tana nuna cewa sallar al-istikhara ba dole ba ne, saboda manzon Allah ya ce ka yi nafila raka'a biyu ba na farilla ba. Wato kar ka ɗauka za ka yi al-istikhara bayan sallar farilla, saboda wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A nan mun samu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iza hamma bil amri falyarka raka'ate. Kaga Annabi ya mana umarni, idan wani al'amari ya zo gabanka, in ka yunkura za ka aikata wani abu, to kai nafila raka'a biyu. Umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa umarni ya koyar da mu al-istikhara, iza taraddadu fi umurihim an yastakbiruhu bi an ya'buduhu. Duk sa'ilin da wani abu ke gabanka, kana da himmar aikata wani abu, to ka nemi zaɓin Allah Tabaraka wa ta'ala. Neman zaɓin nan kana ƙarfafa tauhidinka ne ga Allah, kuma kana bautan Allah. Abinda kake wato kake so a rayuwarka wanda za ka aikata, shi kansa baka aikatan ba, amma kuma cikin wannan himmar taka an samu bautan Allah. Summa yas'aluhu al-khiyara, sannan sai mutane su roƙi Allah zaɓi fil amri allazi yuridunahu lastinaba, wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 23 shafi na 66. Al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar ya yi sharhi game da hadisan al-istikhara, yana juz'i na 3 shafin 88. Al-Imam Shaukani ya ce fihi anna sunna fil istikhara kaunuha raka'atayn. Kun ga Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni idan ka yi nufin aikata wani abu ka yi nafila raka'a biyu. To wannan ya tabbatar mana sunna kenan. A sunnar Manzon Allah raka'a nawa za a yi idan za ka yi al-istikhara? Raka'a biyu. Ya ce kai, matsalar da take gabana babba ce, bari in yi raka'a 10. Me yayi anan? Kaga ya saba umarnin manzon Allah. Saboda haka duk abin da Annabi ya sanya iyaka, ka tsaya a nan. Shi kansa Annabi haka Allah ya ce masa, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Iyakar abin da Allah ya ce ka yi, tsaya nan. Iyakar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a yi, ka tsaya haka. Saboda haka iyaka al-istikhara raka'a biyu ne. Sai ya ce tunda Annabi ya ce biyu, fala tujzi'ur raka'atul wahida, kaga raka'a ɗaya kenan ba za ta yi ba. Wa hal tujzi'u fi dhalika an yusalli arba'an aw aksara bi taslima? To misali in mutum ya ƙara din kuma fa, in mutum ya ƙara, in ya ƙara fa, in ya ƙara yayi nafila fiye da raka'a biyu, mai laifi? To akwai malaman hadisi da ke cewa ai akwai riwayar da aka samu ta hadisin Abu Ayyub al-Ansari.
Riwayar ta al-istikhara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma salli ma kataba Allahu laka, sai kai sallar abin da Allah ya rubuta maka, fa huwa dallun ala annahu la tadurru ziyada ala rak'atayn. Tunda manzon Allah ya ce kai sallar da Allah ya rubuta ma, yana nuna babu laifi kenan dan ya fi raka'a biyu. Don haka yasa dan an ce raka'a biyu a wajen wasu malamai bisa la'akari da hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wato mafhumul adad fi zalik laysa bi hujja. Dan an ce raka'a biyu ba hujja ba ne saboda wancan hadisi na Abu Ayyub. Amma galibin malaman sunna sun tabbatar da raka'a biyun nan shine iyakar abin da ake a sallar istikhara, saboda shi wancan hadisi na Abu Ayyub al-Ansari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce summa salli ma kataba Allahu laka, sai kai sallar abin da Allah ya rubuta maka. Ai abin da Annabi yake nufi, abin da Allah ya rubuta shine wanda manzon Allah ya faɗa raka'a biyu. Kaga wannan hadisin da Jabir shi ke fassara hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Ba ka samu wani hadisi da ya zo daga manzon Allah wanda ya magana akan a yi sallah idan za a yi al-istikhara da bayani filla-filla fiye da hadisin Jabir bin Abdullah. Wannan hadisin da muke karantawa shi yasa al-Imam Bukhari ya kawo shi, domin babu hadisin da ya yi magana akan al-istikhara fiye da hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari. Allah ya kare yadda sa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min gairil farida, ba ta farilla ba. Tunda an ce ba ta farilla ba, ka gani ba daidai ba ne yanzu nan da muka yi sallar magariba ana sallama sai kawai ka kama addu'a, ka kama istikhara don ka yi sallah. Min gairil farida, manzo Allah ya ce ba na farilla ba. Kaga ana nufin za ka yi nafila raka'a biyu kai da kanka, za ka yi waɗannan nafila raka'a biyu a matsayin nafila min gairi salatil farida. Kada ya zamanto sallar farilla ce bayan an gama ta sai aka yi addu'a ta al-istikhara. Idan an yi haka an saba ma lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka nan idan an yi a bayan inda malamai suke cewa tunda an ce ba na farilla ba, wanda ya nuna cewa kowace nafila ana iya al-istikhara a bayan ta kenan. Tunda manzon Allah ya ce min gairil farida, to ina ga as-sunanur ratiba. As-sunanur ratiba nafila da ake bayan sallar farilla, bayan sallar maghrib kayi raka'a biyu, wanda shi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, raka'a biyu annabi yake bayan sallar maghrib. To tunda ya zama raka'a biyu bayan maghrib kuma raka'o'in al-istikhara biyu ne, da kai nafila bayan sallar maghrib raka'a biyu sai kai addu'ar al-istikhara, kayi laifi? La, baka yi laifi ba, saboda shi manzon Allah dama ya cewa yayi ba na farilla ba. Kaga ya nuna kenan idan da za ka yi al-istikhara bayan wata nafila da kai ba da niyyar ta al-istikhara ba yana dacewa, kamar misali tahiyatul masjid wa gairu zalika min an-nawafil, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar da yake sharhin hadisin Jabir a Fathul Bari, mujallal na 11 shafin 187. At-taqyid bi rak'atayn khassun bi hadith Jabir. Banda hadisin Jabir babu hadisin da ya zo da maganar yawan raka'o'i da ake so ka yi kafin ka yi al-istikhara. Don haka tahiyatul masjid yana ɗauke nafilar al-istikhara. Ka shigo masallaci sai ka yi tahiyatul masjid raka'a biyu, kana iya addu'a ta al-istikhara, ba sai ka sake yin wata nafila ba. Wanda ya zo cikin fatawar lajina, yana mujallar na 18 shafi na 57. Hakanan wato Dalilul Falihin sharhin Riyadus Salihin juz'i na 3 shafin 354. Ba laifi dan kayi al-istikhara kafin abu kuma ka yi shi bayan aukuwar abu ma ba laifi ba ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma bil amri, idan mutum ya yi nufin wani abu, idan ka yi nufin wani abu ka yi al-istikhara, bayan abin ma ya auku kana iya ci gaba da al-istikhara akan wannan abin. Wannan bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Yana Kitabul Majmu' na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 4 shafi na 78 da Majmu'u Fatawa mujallal na 5 shafin 345. Mu ci gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya yi nufin aikata wani abu, iza qasada al-amra, iza hamma bil amri, idan ka yi yunkurin aikata wani abu to kai nafila raka'a biyu. Kaga matakin farko na al-istikhara shine nafila.
Me annabi ya ce a gaba? Summa yaqulu. Kaga tunda an kawo summa, labudda kenan a fara da nafila sannan addu'a ta biyu. Idan aka yi nafila raka'a biyu, summa yaqulu, sai mutum ya ce, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman zaɓinka ta dogaro da iliminka, ta dogaro da saninka, saboda sanin Allah yana gaba da sanin kowa. Allah ya san gaba, ya san baya, ya san duk abin da ke aukuwa, ya san zahiri da baɗini. Saboda haka kana neman zaɓi ta dogaro da iliminka? A'a, ta dogaro da ilimin Allah. Inni astakhiruka bi ilmika, ina neman zaɓinka ta dogaro da iliminka. Wa astaqdiruka, kuma ina neman iyawa bi ƙudratika, ta dogaro da iyawarka. Kaga ina neman iyawa ta dogaro da iyawarka, domin kai ba za ka iya ba sai idan Allah ya baka dama. Misali, za ka gina gida don a wata unguwa, kai istikhara. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza hamma bil amri, idan mutum ya nufin wani al'amari, kaga ya nuna dukkan al'amura na rayuwa kai al-istikhara. Tana yiwa kana ganin kana da kuɗi, zan yi gidan nan, ai ina da miliyoyi ajiye, ina ba za ka iya ba sai da iyawar Allah, ba za ka iya ba. Saboda haka ka ba mu Allah hakkinsa na imani da cewar ba abin da ke aukuwa sai da ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kalmar ta samu fassara kashi biyu. Astaqdiruka bi qudratika, ya zo cikin Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 187. Fassara na farko, idan ka ce astaqdiruka bi qudratika, atlubu minka an taj'ala li ala zalika qudra, ina neman iyawa ta dogaro da iyawarka, wato ina neman kamin kyautar in iya abin da na sa a rai zan yi. Wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu fa, atlubu minka an taqdurhu li, ya Allah ina roƙonka ka ƙaddara min wannan abin da na sa a gaba, bi ƙudratika, wato ta ƙudurarka wanda kai ka tsara al'amura tun farko, wato ina neman ka ƙaddara min. Wanda akan wannan ne wasu malamai ke ganin ba daidai ba ne a fassara, domin Allah ya riga ya kaddara komai tuntuni. Saboda haka fassara ta farko ita ce mafi inganci, wato ina neman iyawa amma ta dogaro da iyawarka, saboda kai baka iya ba sai idan Allah ya samar maka wannan dama. Amma idan ka ce ina neman ka kaddara min, ai Allah ya riga ya kaddara komai dama, so ba zai canza wannan kaddarar da ya ba. Almuradu bi takdir at-taysir. Saboda haka a nan malamai ke cewa idan ka ce ina neman ka kaddara min, Allah ka sawwaƙe min, ka sawwaƙe min bisa ƙudurarka abin nan da na sa a gaba, saboda ba zan iya ba sai ka taimaka min. Wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka game da falalarka mai girma. Falala wato ita ce az-ziyada wal khair. Da Larabci idan aka ce falala ana nufin ƙarin ni'ima, ƙarin ni'ima, wanda ya zo cikin Maqayisul Lugha na Ibn Faris. Al-fadlu shine az-ziyada. Ka samu wata ni'ima wurin Allah amma kana neman ƙari. Misali, kana da kuɗin da za ka yi gida amma kana neman ƙarin ni'imar Allah, ni'ima ta Allah, domin wannan kuɗi ba zai samar maka abin da kake so ba. Tana yiwuwa unguwar ba ta ƙware ba ce, tana yiwuwa dukiyar kama ba za ta iya kaiwa ka gama wannan ginin ba. Amma idan ka hada da neman ƙuduran Allah, kaga ka nemi ƙarin ni'ima bayan da Allah ya baka kuɗin gini, yanzu kuma kana neman ƙarin ni'ima. Shine ma'anar as'aluka min fadlika azim, ina roƙonka daga falalarka mai girma, saboda falalar Allah tana da yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. النبي صلى الله عليه وسلم يتي فإنك تقدر ولا أقدر, domin kai ne kake iyawa, ni ba ni iyawa. Wa ta'lam wa la a'lam, kuma kai ne kake sani, ni ba na sani. Wa anta allamul ghuyub, kuma kai ne mai yawan sanin ilimin da ya buya, shine ilimin gaibi, wato kai ne mai yawan sanin ilimin gaibi.
Wannan ƙarshen maganar, wato ya zamanto kana tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala abubuwa guda biyu, kamar yadda Ibn Hajar ya mana ishara a kai: annal ilma wal qudrata lillahi wahdahu, da ilimi da iyawa duk suna ga Allah shi kadai. Babu mai iyawa sai Allah, babu masani sai Allah. Ka yadda ka yi ikirari kafin ma ka roƙi Allah, ka faɗa da kanka, fa innaka taqdiru wala aqdir. Allah, kai kaɗai kake iyawa, ni ba zan iya ba. Wa ta'lamu, kai kaɗai ka sani, wala a'lam, ni ban sani ba. Wannan in ka dubi farkon addu'a ta al-istikhara, yabo ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kafin a kawo ga addu'a din. Kana yabon Allah yanda mala'iku suka faɗa, Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana. Allah, kai ka sani, mu ba mu sani ba. Fa innaka ta'lam, fa innaka taqdir wa la aqdir, wa ta'lamu wa la a'lamu, wa anta allamul ghuyub. Sannan sai ka yi addu'a din. Daga nan ne addu'a take, wanda tsarin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka gani manzon Allah kai tsaye bai roƙon Allah sai ya gabatar da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah, in ka kasance kana sani, anna hadha al'amra, wannan al'amarin. Kaga wannan kalmar da ka faɗa ba laifi ba ne, ana kiransa addu'aul mu'allaq. Addu'aul mu'allaq shine addu'an da aka rataya, addu'a ce da aka rataya ta da ilimin Allah. Saboda ai baka san alkhairi ba ne, in ka san alkhairi ne ai ba za ka nemi zaɓi ba, sai dai ka roki Allah kawai, Allah ka bani. Ai baka sani ba ne, tunda baka san alkhairin ba, shi yasa kake neman zaɓi wato wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan ka ce in kunta ta'alam, ya Allah, in ka kasance kana sani, wannan ba laifi ba ne. Ka rataya biyan bukatanka da ilimin Allah. Hakika Allah ya riga ya sani, to amma kana tawassuli da ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan abin, sai dai baka san wanne ne ya tabbata ba, alkhairi ne a ciki ko sharri. Ya zo a Kitabut Tauhid, Sahihul Bukhari, a daidai wannan gurin a hadisin Jabir, sai Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce thumma tusammihi bi ainihi. Manzo Allah sai ya ce daidai wannan gaba sai ka kira sunan abin. Amma in ka lura da hadisin muke karantawa a nan, sai a ƙarshen hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kira sunan abin. So wancan hadisin na al-Imam Bukhari wanda ya zo al-Jami'u Sahih, wato shine mafi inganci. Wato daidai nan gurin ne ya kamata wato ka kira sunan abin da kake so ka nemi zaɓe a kansa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah, in ka sani, anna hadha al-amra, wannan al'amarin mene, aure ne, sai ka kira sunan matar da kake so ka aura. Ko ba mata kawai ba, ita ma mace tana iya istikhara ta kira sunan namijin. Haka kuma idan wata buƙata ce a gaban ka, ko mene ne, daidai wannan gaba za ka kira sunan wannan abin. Idan ka san wannan abin khairul li, alkhairi ne gare ni, fi dini, a cikin addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da kuma ƙarshen al'amari na. Aw qala, koko mutum ya ce fi ajili amri, in ka kasance kana sanin alkhairi cikin wannan al'amarin, wato cikin al'amari na na gaggawa, shine ajili amri, wa ajilihi, da kuma al'amari na na jinkiri. Idan aka ce ajilihi, na jinkiri wanda sai a lahira kenan. Idan aka ce ajilihi, na gaggawa, na nan duniya kenan. Saboda haka kana son Allah ya zaba maka abin da zai zamanto alkhairinsa zai tabbata gare ka a nan duniya da kuma lahira. Faqdurhu li, to ka kaddara min wannan abin. Idan ka san akwai alkhairi cikin wannan abin, to ka kaddara min, ya Allah. Wa in kunta ta'lam, kuma idan ka kasance kana sani, anna hazal amra, wannan al'amari, sharrun li fi dini, sharri ne zai kasance gare ni ta addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na. Aqibati amri, ƙarshen al'amari shine lahira kenan. Idan ka san wannan abin wato ba alkhairi ba ne gare ni a ƙarshen al'amari na, auqala, koko mutum ya ce fi ajili amri, cikin Wato al'amari na na gaggawa, wa ajilihi, da kuma na jinkirinsa, fasrifhu anni, sai ka kawar da shi gare ni, wasrifni anhu, kuma ka kawar da ni gare shi, waqdur liyal khaira, kuma ka kaddara min alkhairi, haisu kana, duk inda ya kasance. Ka kaddara min alkhairi duk inda ya kasance. Kaga kenan ka nemi zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka inda alkhairi yake, sabanin abin da kai ranka yake so. Summa raddini, sannan ka yarda da ni. A wata riwayar ya ce wa raddini bihi, kuma ka yarda da ni da wannan abin da ka kaddara min. Kaga a nan ƙarshe sai ya ce wai sammi hajatahu, sai ya ambaci bukatarsa. A nan hadisin ya taho da cewa sai a ƙarshen addu'a ta al-istikhara kafin nan zaka ambaci bukatarka, kuma ba haka ba ne. Riwayar da ta zo cikin Sahihul Bukhari a Kitabu Tauhid, zaka ambaci bukatarka ne lokacin da ka fara addu'a ta al-istikhara. A nan akwai abubuwa guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a ƙarshe, wanda malamai suka yi magana a kai, suka ce waɗannan bukatu suna zama a kashi huɗu. Na ɗaya, ya kunu lahu fi dinihi duna duniyahu. Abinda ka sa a gaba yana iya zama alkhairi gare ka ga duniyarka, ga rayuwarka, amma ta sashin addininka ba alkhairi ba ne. Ba shakka haka yana faruwa. Ka sa abu a gaba kana son shi, tana yiwa wannan abin ya zama alkhairi gare ka a rayuwarka, amma ta addininka ba alkhairi ba ne. Shine abu na farko. Saboda haka yasa in ka dubi kalmomin da Annabi ya sanya cikin wannan addu'a ta al-istikhara guda huɗu ne. Kana iya samun abin da zai zama alkhairi gare ka a duniyarka, amma ta sashin addininka ba alkhairi. Na biyu, wa khairul lahu fi dunyahu khassa wala ta'ribu fi dinihi. Tana yiwa ya zamanto abu ya zama alkhairi ne gare ka ga duniyarka gaba ɗaya, amma ta sashin addinin ka ma bai shafe shi ba sam sam. Na uku, khairun fil ajili. Tana yiwa ya zama alkhairi ne a rayuwarka ta gaggawa. Idan aka ce rayuwa ta gaggawa, kaga ta shafi addininka da duniyarka, rayuwarka da duniyarka gaba ɗaya. Don haka yasa in ka ɗauki wato ajili amri, al'amari na gaggawa, ya shafi rayuwarka, ya shafi addininka, wato duka rayuwar duniya kake roƙon Allah abin nan da ka sa a gaba ya zama alkhairi gare. Yana aka ce ajilihi, wato al'amarinka na jinkiri wanda ya shafi lahira, wa huwa afdal, wanda shine mafi daraja. Walakin idza ijtama'at al-arba'a, inda za a hada abubuwa guda huɗu ɗin nan, fa zalika alladhi yanbaghi lil abdi an yas'ala rabbahu. Wannan shi ya dace ga bawa ya roki Allah. Saboda haka sai Annabi ya hada su gaba ɗaya. Dama kakan sa abu a gaba wanda abin ya shafi duniyarka kawai, bai shafi addininka ba, amma baka sani ba zai iya illa ga addininka. Saboda haka al-istikhara za ta magance shi. Tana yiwuwa ka sa abu a gaba ya zama alkhairi ga addininka kadai, amma bai zama alkhairi ga duniyarka ba. Saboda sau da yawa za ka samu addinin mutum ya yi kyau amma ya rasa duniya. Gashi da addini da imani da ƙoƙarin riko da sunnar Manzon Allah, amma duniyar ta gagare shi. Saboda haka abin da ka sa a gaba yana iya zama alkhairi ga addininka banda duniyarka, yana iya zama alkhairi ga duniyarka banda addininka. Na biyu, yana iya zama alkhairi ga duniyarka gaba ɗayanta, wato shine addininka da rayuwarka, amma a lahira fa ba alkhairi ba ne, saboda a lahira Allah bai karɓa ba. A duniya zaka ga addininka ya karɓu, rayuwarka ta yi kyau, kana cikin ni'ima, za ka ɗauka lahiran ma haka ne, alhali ba haka ba ne. Wannan shine mafi asara a ranar kiyama. Allah ka tsare mu. Shine Allah ke cewa qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala. A duniya kana ganin kayi riko da sunnar Manzon Allah, sannan rayuwarka ta duniya ta yi daɗi, kai ka ɗauka lahiran ma haka ne. La. Saboda haka in ka ce fi ajili amri, a cikin al'amari na gaggawa, wato rayuwarka ta duniya, abin da ya shafi addininka da rayuwar taka su zamanto akwai alkhairi ciki. Idan aka ce ajilihi, abin da ya shafi rayuwarka ta jinkiri, ita ce lahira, ya zamanto nan ma akwai alkhairi. So idan ka haɗa hudun gaba ɗaya, to wannan ni'imar da ka samu ta zama ni'imar duniya da ta lahira. Wato tana kamar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Saboda haka yasa addu'a ta al-istikhara la shakka addu'a ce da take da albarkan gaske. Game da wannan addu'a, akwai malaman hadisi da suke ganin shi mai riwayar hadisin shine wanda ya yi kuskure ta wajen fahimta au au ɗin nan da ya zo a cikin hadisin. Wato ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za ka yi addu'an, khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko kuma Annabi ya ce fi ajili amri wa ajilihi faqdurhu li, wa in kunta ta'lam anna hadha al-amra sharrun li fi dini. Imma ka ce fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, ko ka ce fi ajili amri wa ajilihi. Wato ɗayan biyu, ya dai manta wanne ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Fahimta ta biyu, ba saɓani aka samu ta wajen riwayar hadisin ba, wato ba kuskure ba ne na mai riwayar hadisin. Asali haka Annabi ya faɗa shi da kansa, asali addu'an na haka ta zo. Don haka kada ka ware, kar ka zaɓi wata gaba ka bar wata gaba. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'ar ta inda bukatunmu na zama suna karkasuwa har kashi huɗu. Akwai buƙatar da ta shafi duniya, wata lahira, kaga biyu kenan. Wata buƙatar ta shafi rayuwarka, wata kuma ta shafi addininka. Sai Annabi ya haɗa hudun gaba ɗaya a wuri guda. Saboda haka haɗa su gaba ɗayan shine mafi dacewa akan a ce ka ware wani sashi ka bar wani sashi. Kamar misali, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairul li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. In ka zaɓi wannan, to ba za ka kawo ajili amri wa ajilihi ba in ka zaɓi wannan na farko. In ko ka zaɓi na biyu, ajili amri wa ajilihi, ba za ka kawo fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ba. To wannan ba daidai ba ne. Yanda addu'an nan ta zo gaba ɗayanta, ka haddace ta, ka riƙa yin ta al-istikhara, wanda shi fi dacewa da sunnar Manzon Allah. Saboda addu'an ta ƙunshi abubuwa guda hudun nan wanda ba sa wuce dama buƙatar ɗan adam. Ko dai abu ya shafi duniyarka ko lahirarka, ko abu ya shafi addininka ko rayuwarka. Sai Annabi ya haɗa su gaba ɗaya. In ka ware wani, to ba mamaki ba za ka samu ainihin albarkan da Allah ya sa wato a cikin wannan addu'ar ba. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya ce summa, kaga ya nuna sai ka yi nafila raka'a biyu sannan za ka yi wannan addu'a. Daidai ina kenan? Wannan akwai sabanin fahimta wajen malamai. Shin za ka yi addu'a ta al-istikhara kafin sallama kenan ko bayan sallama? Ai an kawo summa, tunda summa ta zo ya nuna bayan sallama ne. Wannan shine abin da galibin malaman sunna suke tabbatarwa. Ya kunu du'a'u ba'da salami, sai ka yi nafila raka'a biyu ka gama ka yi sallama, sannan sai ka yi addu'a ta al-istikhara, wanda ya zo a cikin al-mawsu'atul fiqhiyya, yana mujallal na 3 shafin 245. Haka nan fatawar lajna mujallal na 8 shafin 162, majmu'u fatawa mujallal na 11 shafin 389. Sai dai babu inda aka samu wani hadisi daga manzon Allah cewa za ka daga hannuwa lokacin da za ka yi addu'a, tunda bayan an gama sallama ne. Babu inda aka ce ka daga hannu, amma dai bayan sallama za a yi addu'an. Matsala ta uku, wannan riwaya guda ce kawai muka kawo, ba ita kaɗai ba ce. Wato shi wannan hadisin da muka karanta, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya kawo shi. Haka nan kamar yadda muka yi bayani, al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Jami'u Sahih a wurare daban-daban, yana kitabu tahajjud, babu ma ja'a fi tatawwu'i masna masna, yana kitabu da'awat, babu du'a inda al-istikhara, yana kitabu tauhid inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta suratul An'am, qul huwal qadiru, da shine hadisi na 7390. To sannan ashabu sunan, yani ahlu sunan gaba ɗaya sun rawaito hadisin. Wato al-Imam Abu Dawud ya kawo hadisin Jabir ɗin da muka karanta, yana kitabu salati babul istikhara. Haka ma al-Imam Tirmizi ya kawo shi a kitabu salati babu salati al-istikhara. Al-Imam An-Nasa'i ya kawo shi a kitabun nikah babul istikhara. Al-Imam Ibn Majah ya kawo shi a kitabu iqamati salati babu salati al-istikhara. Don haka hadisin ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum guda bai kawo hadisin ba, shine al-Imam Muslim. Hadisin al-istikhara baya Sahihu Muslim.
To ba shi Jabir ne kaɗai ya ruwaito hadisin ba, akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar mutum tara. Na farko dai akwai sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara yadda sa gare shi, wanda hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Kitabu Da'awati. Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-Imam Tirmizi ya ruwaito sayyidina Abubakar yana cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana iza arada amran qala, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nufin zai aikata wani abu, to yana wannan addu'a: Allahumma khirli wakhtarli, ya Allah ka zaba min, Allahumma khirli wakhtarli. Ibn Hajar ya kawo hadisin sayyidina Abubakar cikin Fathul Bari, yace isnaduhu da'ifun, yana da rauni hadisin sayyidina Abubakar As-Siddiq. Na biyu akwai wato hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wanda shi ke bin bayan hadisin Jabir. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari, shi ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzon Allah ya ce masa, wato yana akan batun aure, ya ce iktumil khitbata, ka ɓoye neman da kake, ka ɓoye niyyar za ka nemi wata, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun matawadda, ka yi alwala, fa ahsin wudu'aka, sai ka kyautata alwalarka, wa salli ma kataba Allahu laka, kuma kai sallah, kai sallaci abin da Allah ya rubuta maka. Sun mahmad rabbaka wa majidhu, sannan ka yi yabo ga Allah, ka girmama shi. Manzo Allah yake koya ma Abu Ayyub al-Ansari yanda zai addu'a ta al-istikhara kafin aure. Kaga da farko kai alwala, alwalar ta zama mai kyau, kai sallah gwargwadon abin da Allah ya rubuta ma, kai yabo ga Allah, ka girmama Allah. Sun makul, sa'an nan sai ka ce Allahumma innaka taqdiru wala aqdiru. Kaga shi kuma addu'an sai ta fara hadisin Abu Ayyuba: Allahumma innaka taqdiru wala aqdir, ya Allah kai kake iyawa, ni ban iyawa, wala wa ta'lamu wala a'lam, kai ka sani ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub. Fa in ra'aita li fi fulanatin, idan kaga cewar wance, sai manzon Allah ya ce tusammiha, sai ka kira sunanta. Idan kaga cewa wance, ka kira sunanta, khairan, za ta zama alkhairi gare ni, fi dini, ga addini na, wa duniya da duniyata, wa akhirati, da lahira na. Wa in kana gairuha, wato ka kaddara min idan ko sabanin ita wannan mata ce, ba ita ce zan samu alkhairi ba. Wa in kana gairuha khairan li minha, idan akwai wata matar da tafi wannan alkhairi gare ni, fi dini wa duniyaya wa akhirati, ta sashin addini na da duniya ta da lahira na, faqduli biha, sai ka hukunta min aurenta a ko ina take. Wato ita wannan idan ba ita ce alheri yake tare da ita ba, to Allah kar ka kaddara wannan auren. Au qala, yace faqdurha, faqdirha li, imma faqdili biha, ka hukunta min ita ko ka kaddara min. To hadisin Abu Ayyub al-Ansari malamai sun inganta shi kamar Ibn Hajar, wato wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa. Na uku shine Abu Sa'id al-Khudri, hadisin sa ya zo a cikin Musnadul Imam Abu Ya'la al-Mawsili, ya zo da lafazin sami'tu Rasulullah yaqul, naji manzon Allah yana cewa, Abu Sa'id al-Khudri, idza arada ahadukum amran, idan wani daga cikin ku yayi nufin aikata wani al'amari, falyaqul, sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika. Kaga addu'an Abu Sa'id al-Khudri tayi kama da ta Jabir. Ya Allah, ina neman zaɓinka ta dogaro da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, kuma ina neman iyawa ta dogaro da iyawarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka game da falalarka mai girma, fa innaka taqdiru wala aqdir, saboda kai kake iyawa ni ban iyawa, wa ta'lam wala a'lam, kai kake sani ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kana kaza wa kaza lil amri allazi yuridu khairan li. Wanda shine bambancin hadisin Abu Sa'id al-Khudri da na Jabir. Allahumma in kana kaza wa kaza, ya Allah idan kaza da kaza, sai ka kira sunan abin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan abin da na sa a gaba, khairan li, zai zama alkhairi gare ni, Fi dini, ga addini na, wa ma'ishati, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na, faqdurhu li, ka kaddara min shi, wa yassirhu li, kuma ka sawwake min shi. Saboda ka kaga hadisin Jabir babu yassirhu, amma hadisin Abu Sa'id al-Khudri akwai yassirhu li, Allah ka sawwake min shi, wa a'inni alaihi, kuma ka taimaka min in iya aikatawa. Wa in kana kaza wa kaza lil amri allazi yuridu, idan ko kaza da kaza al'amarin da mutum ya nufin zai aikata, sharran li fi dini, zai zama sharri gare ni, wato ta addini na, wa ma'ishati, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen al'amari na, fasrifhu anni, sai ka kawar da shi gare ni. Summa qaduru li alkhaira aina ma kana, sai ka kaddara min alkhairi ta duk inda ya kasance. A ƙarshen addu'an da ta zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri akwai la haula wala quwwata illa billah, addu'a ta al-istikhara. Kuma isnadin hadisin yana da kyau, malamai da yawa sun inganta shi, kamar al-Imam Ibn Hibban, kamar al-Imam al-Aini, littafin Umdatul Qari, sharhin Sahih al-Bukhari, mujallal na 7, shafin 324, da al-Hafiz al-Iraqi ya ce isnaduhu jayyid. Akwai malaman da ke ganin isnadin hadisin yana da rauni, amma la shakka malaman hadisi da yawa suna karɓan hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Mutum na huɗu wato shine Abu Huraira. Abu Huraira shi ma ya rawaito hadisin al-istikhara daga manzon Allah. Hadisin sa yana Sahihu Ibn Hibban. Manzon Allah ya ce idza arada ahadukum amran, idan wani daga cikin ku yayi nufin aikata wani al'amari, falyaqul, sai ya ce Allahumma inni astakhiruka, yanda dai hadisin Jabir ya zo da shi. Amma a addu'ar Abu Huraira babu al'azim, wa as'aluka min fadlika, ba za a ce al'azimu ba. Sannan a ƙarshen addu'ar ta zo da raddini bi ƙudratika, kaga akwai ƙudura wanda babu shi a hadisin Jabir. Raddini bi ƙudratika, ka sa in yarda da ƙudurarka. Idan ka zaɓa min to ka sa in yarda, dan ba kowa yake yarda da zaɓin Allah ba. Mutum na biyar da shida shine Abdullah bin Umar da Abdullah bin Abbas. Hadisin su ya zo a haɗe, a hadisin su ya zo a haɗe, yana Kitabul Kabir na al-Imam Tabarani da kuma al-Awsat. Gaba ɗayansu suke cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara kama yu'allimuna surata min al-Qur'an. Manzon Allah yana koya mana al-istikhara kamar yadda yake koyar da mu wato karatun alqur'ani, kamar yadda yake karantar da mu surata alqur'ani. Sai yana cewa Allahumma inni astakhiruka, yanda hadisin Jabir ya zo, har zuwa Allamul Ghuyub, iyakan nan addu'ar ta tsaya. Mutum na bakwai shine Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kare yadda sa gare shi. Hadisin sa yana al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Abdullah bin Mas'ud ya ce kana Rasulullah yu'allimuna al-istikhara, manzon Allah ya kasance yana koya mana al-istikhara, yana cewa Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika wa rahmatika. Kaga an samu ƙari. Hadisin Jabir min fadlika al-azim, hadisin Abu Huraira min fadlika kawai, hadisin Abdullah bin Mas'ud min fadlika wa rahmatika. Fa innahuma biyadika, saboda su biyu ɗin nan suna hannunka ne, la yamlikuhuma ahadun siwaka, ba wanda ya mallake su in ba kai ba. Fa innaka ta'lam wa la a'lam wa taqdir wa la aqdir wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kana hadha al-amru lal amru allazi turiduhu. Manzo Allah ya ce to abin da kake son zaka aikata sai ka faɗi sunan shi. Khairan li fi dini wa fi dunyaya wa aqibati amri fawaffiqhu, sai ka min muwafaqa, wa sahhilhu, kuma ka sawwake min shi. Wa in kana gairu zalika khairan, idan sabanin abin da nake nufin in aikata shine alkhairi, fawaffiqni lil khairi, to ka datar da ni da alkhairin a inda duk yake, haisu kana. Sai mutum na takwas shine Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kare yadda sa gare shi. Hadisin sa yana al-Musnadul Imam Ahmad da wasu littafan hadisi. Manzon Allah ya ce min sa'adati ibni Adam ridahu bima qadallahu lahu, yana daga alamar wato sa'ar dan adam, a ce dan adam yayi sa'a a rayuwarsa, ya zamanto yana yarda da duk abin da Allah ya hukunta mishi.
Wa min shaqawati ibni adam, yana daga alamar taɓewa ɗan adam, rashin sa'a, tarkuhu istikharatan lahi, idan mutum yayi watsi da neman zaɓin Allah, to alamar taɓaɓɓe ne. Wannan hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas kenan. Alamar taɓewa tana ga mutumin da ya watsi da al-istikhara. Wa min shaqawati ibni adam sukhtuhu bima qada Allahu lahu, yana daga alamar taɓewar ɗan adam ya zamanto ya tunzura, ya fusata akan abin da Allah ya hukunta mishi. Hadisin yana da rauni, yana da'ifu targhib, hadisin 420. Sai mutum na ƙarshe shine Anas bin Malik, shi ma ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa ma khaba man istakhara wala nadima man istashara. Duk wanda yayi istikhara ba zai taɓe ba, kuma duk wanda ya nemi shawara ba zai yi nadama ba. Wannan hadisin yana da rauni jiddan, har ma wasu malamai na aje shi a alhadisul mawdu, yana silsilatu da'ifa, hadisin 614. Matsala ta huɗu, me hukuncin sallah ta al-istikhara? Kamar yadda muka yi bayani a baya, sunna ce ittifaqan, duk malamai sun tabbatar da al-istikhara sunna ce, wanda ya zo cikin Fathul Bari, yana mujalla na 11 shafin 183, da Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, mujalla na farko shafi na 40. Al-Imam Shaukani, Nailul Awtar, ya ce inna ma yu'maru bihi inda iradati zalika la mutlaqan. Ai ba ko da yaushe ba ne zaka yi al-istikhara, sai lokacin da kai nufin aikata wani abu. Wa mimma yadullu ala adami wujubil istikhara, me hujja da take nuna cewa addu'ar al-istikhara ba dole ba ne? Tun daga shi a hadisin Jabir wanda muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni ga sahabbai, yana umarni idza hamma bil amri, idan mutum ya yunkura, idan mutum ya himmanta, ya yi nufin zai aikata wani abu, manzo Allah ya ce nafila raka'a biyu. Kaga an samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ba za a ce sallar al-istikhara farilla bace? Ai saboda an taɓa samun wani mutum da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin Talha bin Ubaidillah, hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Iman, babu zakati min al-Islam, yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu bayanin salawati allati hiya ahadu arkanil Islam, hadisin muttafaqun alaihi. Wani balarabe ya taba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahli Najd. Wato Talha bin Ubaidillah ya ce mutumin yana daga mutanen yankin Najd, sa'irun ra'asi, ya zo kansa a birkice, wato babu tsifa. Daga nesa kafin ma ya iso majalisin manzon Allah yake tambaya daga nesa. Talha bin Ubaidillah ya ce nasma'u dawiya sautihi, muna jin ruri na muryarsa, wala nafqahu ma yaqulu, amma ba mu fahimci me yake faɗa ba saboda yayi nisa. Tun daga nesa yake tambayan Annabi, ya ɗaga murya, mutanen ƙauye. Hatta da namin Rasulillah, sai da ya zo kusa da manzon Allah, tambayan nan yake ta yi. Fa idza huwa yas'alu anil Islam, ashe duk tambayan da yake yana tambaya ne game da addinin musulunci. Kafin ma ya iso ga manzon Allah ya fara tambayan daga nesa. Lokacin da ya iso kusa da manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ai addinin musulunci khamsu salawatin fil yawmi wal laila, kai sallah biyar tsakanin dare da yini. Sai ya ce mar hal alayya gairuhunna, shin banda sallolin nan biyar akwai wani abu da ya zama farilla? Kala, sai manzon Allah ya ce la illa an tatawwa, sai dai in zaka hada da nafila. Sai manzon Allah ya ce to amma musuluncin da ka tambaya ba sallah kawai ba ne, wa siyamu shahari Ramadan, akwai azumin watan Ramadan. Ya ce to na ji biyu. Fa hal alayya gairuhu, banda wannan azumin akwai wani azumi da yake farilla a kaina? Manzo Allah ya ce la illa an tatawwa, sai dai in zaka hada da nafila. Wa zakara lahu Rasulullahi zakata, manzo Allah ya ambaci zakka a ciki, sai yake cewa hal alayya gairuha, shin bayan zakkan akwai wani abu da ke zama dole ga dukiyata? Sai manzo Allah ya ce la illa an tatawwa, sai dai in zaka yi nafila. Nafilar zakka ita ce sadaka. To iyakar waɗannan abubuwa guda uku manzo Allah ya faɗa mara. A wannan lokaci da ya taho kenan, tana yiwa ba a ƙarasa sauran rukunnan ba, tana yiwa kuma an ƙarasa su amma bai shafe shi ba.
Fa adbara rajul, sai mutumin ya juya yana cewa, wallahi na rantse da Allah, la azidu ala haza, ba zan ƙara akan wannan abin da ka faɗa min ba, wala an kusu min hukum, ba zan rage ba. Tun da kai ka faɗa yin da bakinka iyakan addinin shine zan tsaya. Sai manzon Allah ya ce aflaha in sadaka, in ko yayi gaskiya to ya tsira. To wannan ya nuna cewa iyakar farilla in dai sallah ce, salloli biyar. Don haka ba za ka hada da sallar al-istikhara a matsayin farilla ba. Ittifakan duk malaman sunna sun tabbatar sallah ta al-istikhara sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana ba ta muhimmancin gaske, wanda ya zo cikin lafazin Jabir bin Abdullah. Abu na biyar wato shine me ya kamata a yi masa al-istikhara, wanda shi ma a hadisin nan ya ba da amsa. In ka lura da wannan hadisin, mun samu amsar abin da za a yi masa al-istikhara, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda Jabir ya faɗa ya ce idza hamma bil amri, idan mutum ya yunkura kan wani al'amari. Mun kawo wata riwaya da ta zo cikin Aljami'u Sahih, manzo Allah ya ce fil umuri kulliha, al'amura gaba ɗayansu. Saboda haka al-Imam Shaukani ya ce dalilun alal umumi, wanda ya nuna cewa dukkan al'amura na rayuwarka ya kamata ka ringa yi masa al-istikhara. Amma a nan wato mutane sun fi raja'a akan cewa sai aure, alhali ba shi kadai ba ne. Manzon Allah ya ce fil umuri kulliha, Jabir ya faɗa, wato al'amura gaba ɗayansu ya kamata ya zamanto kayi al-istikhara. Manzon Allah yana karantar da sahabbai haka. Shine al-Imam Shaukani ya ce wa annal mar'a la yahtaqiru amran li sigarihi, karkare na al'amari saboda ƙarami ne, sai ka ce wannan ai bai kai a masa al-istikhara ba, wa adam al-ihtimami bihi, don haka ba za a damu da shi ba. Fayatruku al-istikharata fihi, saboda kare na shi sai ka ƙi al-istikhara. Fa rubba amrin yastakhiffu bi amrihi fayakunu fil iqdami alaihi dararun azimun fi tarkihi. Akan samu al'amarin da kai kana gani da farko kaɗan ne, kana ganin shi ƙarami ne, amma ai baka san gaba ba. Ƙanƙanin abu sai ya zo ya tsole ma ido, sai ya gagare ka ka riƙa nadama a kan shi. Saboda haka karkare na al'amari, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbai su yi al-istikhara fil umuri kulliha, al'amura gaba ɗayansu. To ka ɗauke shi wato wata ibada ce da mutum zai yi idan dai yana mu'amala, idan ya sa wani abu a gabansa. Musamman tun da Jabir ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da himma ta wajen koyar da al-istikhara, kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, irin himmar da yake bayarwa ta wajen koyar da sura ta al-Qur'ani. Kuma in ka hada da wani hadisi manzon Allah da yake cewa li yas'al ahadukum rabbahu hatta fi shis'i na'lihi, mutum ya roki Allah ko da igiyar takalminsa ce ta tsinke, ka roki Allah akai, dan yana iya zama fitina gare ka. So wannan al-Imam Shaukani ya ce fihi dalilun alal ihtimami bi amri al-istikhara. Jabir ya tabbatar mana muhimmancin al'amari na al-istikhara, wa annahu muta'akkidun muraggabun fi, al'amari ne mai ƙarfi wanda ya kamata wato mu riƙa kwaɗayin aikata shi, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da himma wajen koyar da shi. To amma nan da Jabir ya ce fil umuri kulliha, al-istikhara cikin al'amura gaba ɗaya, malamai sun ce ba duka ba ne. Ya faɗa ne saboda ya nuna maka karkare na wani al'amari da ba za a yi wa al'istikhara ba, amma ba duka al'amura ne ake musu al'istikhara ba, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Hajar a cikin Fathul Bari. A nan yake cewa amun urida bihil khusus, domin abin da aka wajabta maka da abin da aka ce mustahabi ne, bai kamata ka tsaya yin al'istikhara a kan shi ba. Me aka wajabta maka? Wato shine kamar an wajabta maka yin sallah. Wane ka riƙa yin sallah, sai ce bari zan yi istikhara tukuna. Ai farilla ba a mata istikhara, dole kai sallah ko? To haka nan haram ita ma ba a mata al-istikhara. Wane ka daina shan giya, ya ce sai na yi istikhara. Kaga haram babu al-istikhara. Haka to da haram da makaruhi da kuma abin da ya zama wajibi da mustahabbun, la yustakharu fi tarki ma, ba a yin wato istikhara saboda barin haram da makaruhi, ba a yin al-istikhara saboda aikata wajibi da mustahabi.
Don haka al-istikhara ya tsaya ne akan almubahu da almustahabbu idza ta'arada minhu amrani. Wato nan almubahu abin da an halatta maka, kamar misali aure, an halatta maka ya aure, ba wanda ya tilasta ka. To kaga nan kana da damar ka yi, kana da damar ka bari, wannan ba wajibi ba ne gare ka. Saboda haka za ka yi al-istikhara. Kamar gini da sauransu, duka abin da ya shafi mu'amalarka wanda dai ba bai shafi waɗannan abubuwa guda huɗu ɗin ba, to wannan shine ake ma al-istikhara akai. Amma idan ya shafi wajibi ba a yin al-istikhara. Haka kuma idan ya shafi haramun da kuma makaruhi. Nan ma hadisin Jabir ya nuna mana cewa, da kuma hadisin Abu Ayyub al-Ansari sun nuna mana cewa za ka yi al-istikhara ne kafin abu ya nutsu a ranka. Kafin abu ya nutsu a ranka za ka yi al-istikhara. Al-mu'tamadu annahu la yaf'alu ma yansharihu bihi sadruhu mimma kana lahu fihi hawan qawiyyun qabla al-istikhara. Da yawa zaka ga mutum sai ya riga ya sa abu a gaba kafin nan daga baya zai al-istikhara. La, kafin ka nemi aure za ka yi al-istikhara. Domin ishara da hadisin manzon Allah ya nuna mana a hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wanda a ƙarshe manzon Allah ya ce wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi face ga Allah. Amma idan har ka riga ka shiga neman auren, kaga zuciyarka ta riga ta karkata, wannan al-istikhara da wuya ta yi maka tasiri. Kana roƙon Allah zaɓi, kana cewa to amma dai ina so, kaga ba zaɓi ba ne. Abu na shida shine maimaita al-istikhara. Shin ana yin sa sau ɗaya ne koko za a iya maimaitawa? Hadisan nan duka babu wanda hadisin da ya zo da bayani cewa za a maimaita al-istikhara. Amma malaman sunna suna cewa babu laifi a maimaita al-istikhara. Saboda me? Ita al-istikhara addu'a ce. Saboda haka yasa al-Imam Bukhari ya kawo ta inda yake maganganu akan addu'o'i ba akan sallah ba. Ya kawo ta a matsayin addu'a. Ita ko addu'a ana maimaita ta, wanda ya zo cikin bayanin al-Hafiz al-Aini a Umdatul Qari, yana sharhin hadisin Jabir, yana juz'i na 7 shafin 235. Fa in qulta hal yustahabbu tikraru al-istikhara fil amr al-wahid, shin mutum zai iya maimaita al-istikhara akan al'amari guda ɗaya? Idza lam yadhhar lahu wajhu sawabi fil fi'li aw tarki. Kayi al-istikhara amma baka samu nutsuwa a ranka ba, shin zaka ci gaba da maimaitawa? Sai ce malam yansharih sadruhu lima yaf'al, bala yustahabu tikraru salati wa du'a'i. Mustahabi ne mutum ya ci gaba da maimaita al-istikhara da kuma addu'a lizalika har zuwa lokacin da zai samu nutsuwa a ransa. Akwai hadisi da aka samu la shakka, amma hadisin Anas, hadisin yana da rauni, hadisin ba hujja ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas, ya Anas, idza hamamta bi amrin, idan ka himmanci aikata wani al'amari, fastakhir rabbaka fihi sab'a marratin, sai ka nemi zaɓin Allah sau bakwai. Sun Manzur ila alladhi yasbiq ila qalbika, sai ka dubi wani abu ne ya rinjaya a zuciyarka, fa innal khayra fihi, saboda alkhairi yana tare da wannan abin. Wannan hadisin bai inganta ba, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 735. Shi ma alhafizul aini ya faɗa, ya ce to ga hadisi wanda aka ce annabi ya yi umarni ga Anas sallallahu alaihi wasallam ya yi al-istikhara sau bakwai. Ya ce fal hadisu saqitun la hujjata fihi, hadisin babu hujja a tare da shi saboda yana da rauni. Na'am, qad yustadallu litikrari bi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana iza da'a da'a salasan. Da meye malaman suna suka kafa hujja akan cewa za a iya maimaita al-istikhara? Saboda ya tabbata shi annabi idan zai yi addu'a sau uku yake yi. Wannan rayuwarsa haka take. Tunda an samu wannan to an gama. Kaga ya nuna maimaita addu'a ba laifi ba ne. Amma asali a samu hadisi zahiri wanda ya zo da bayanin ga adadin yawan da za a yi al-istikhara, babu wannan hadisi. Amma tun da rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam an samu labari manzon Allah idan zai yi addu'a yana maimaitawa sau uku, wanda ya nuna babu laifi. Saboda haka al-Imam Nawawi ya ce babu laifi mutum ya yi al-istikhara ya maimaita. Haka malamai da dama suka tabbatar da haka, kamar misali al-Imam al-Ghazali Illa sun yi ƙoƙarin kawo ga surar da zaka karanta a raka'ar farko, ga surar da zaka karanta a raka'a ta biyu. Ba zan ma faɗi yadda suka faɗa ɗin ba don kar wani ya ɗauka, saboda ma surar gaba ɗaya bata inganta ba. Babu wata sura da aka ware, wanda shine Alhafizul Aini yake cewa lam ajid fi shay'in min turuqi ahadith al-istikharati ta'yinu ma yuqra'u fihima. Duk hadisai da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayoyin nan da muka samu daga sahabbai mutum 10, wanda haɗe da Jabir kenan, babu wata riwayar da ta zo da bayanin surar da zaka karanta idan zaka yi al-istikhara. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, wanda shine abin da Allah ya faɗa. Fa kullu sura tujzi, kowace sura ka karanta tana isarwa, wanda shine ya zo cikin Fathul Bari mujallal na 11 shafi na 185. A nan mutum zai ci gaba da al-istikhara. Bayan ya yi al-istikhara ɗin nan ba zai bari ba, abin da sunna ta nuna mana za ka yi ta maimaitawa, limayan sharhu lahu sadruhu inshirahan khaliyan an hawan nafsi, har a samu ranka ya raja'a, ranka ya karkata ma wani ra'ayi wanda babu son rai a ciki, babu son rai. Fa in lam yansharih li shay'in, idan baka samu nutsuwa ba, fallazi yuzhiru annahu yukarriru salata hatta yadhharu lahu alkhair. Saboda haka mutum zai ci gaba da maimaita al-istikhara har dai al'amarin nan ya bayyana gare shi. Al-Imam Shaukani shi ma haka ya faɗa cikin Nailul Awtar, wal hadisi yadullu ala mashru'iyyati salati al-istikhara wa du'a'i aqibaha, wa la a'lamu fi dhalika khilafan, wa hal yustahabbu tikraru salati wa du'a'i. Ya kawo fahimtar malamai daban-daban, ya ce al-zahiru al-istihbab, zahiri yana da kyau ka maimaita addu'a ta al-istikhara. Kuma hatta malamanmu na zamani kamar Bin Baz, Albani da sauransu duk sun tabbatar da maimaita al-istikhara sunna ce, ba laifi ba ne, wato ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sharadi idan mutum ransa bai nutsu da wani al'amari ba, tunda kana neman zaɓi ne tsakanin abu biyu, idan ranka ya nutsu da gefe guda to ka daina al-istikhara. Idan ka ci gaba da yi ba sunna kake ba, don kana neman zaɓin Allah alhali ranka ya riga ya karkata, kuskure ne. Amma idan ranka bai karkata ma gefe guda ba, za ka ci gaba da yin al-istikhara. Abu na ƙarshe, me za ka yi ka tabbatar da wato zaɓin Allah? Abinda za ka yi ka tabbatar da zaɓin Allah shine shawara. Idan ka sa ka yi addu'a ta neman zaɓi, to abu na gaba shine ka nemi shawara. Shawaran nan ta shafi abin da kake son ka yi din. Idan gida kake son ginawa, ka yi al-istikhara, abin da zai biyo baya shine neman shawaran waɗanda suke da sani kan gini, da kuma unguwar da za ka yi gidan, ka nemi shawara game da wannan unguwar kanta. Ginin kansa ka nemi shawara na masana. To a nan ne shawarwari da aka baka, daga nan za ka samu nutsuwa in ma ka yi ko ka bari. Wani zai ce a'a, kar ka yi gini a wannan unguwa saboda unguwar ba ta mutanen ƙwarai ba ce, alhali kuma da baka sani ba. Saboda ka addu'ar da ka yi bata cika ba sai ka hada da shawara. Ina muka samu shawara ta hadisin manzon Allah? La, shawarar bata zo ta hadisi ba. Hadisin da ya zo da batun shawara shine hadisin Anas, kuma bai inganta ba. Amma ayar Alkur'ani ta tabbatar da wannan, ta zo da umarni ga manzon Allah. Suratu Ali Imran aya ta 159, Allah ya ce ma annabi wa shawirhum fil amri, wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya yi umarni ga annabi ya riƙa shawara cikin al'amari. Kaga shi ya koya ma annabi al-istikhara, kuma Allah ya mar umarni ya yi shawara. Ashe ba za a jefar da kowanne ba. Saboda haka dole sai an hada da shawara don ɗaukan umarnin Allah da ya zo cikin Alkur'ani. Saboda haka yasa malamai ke cewa mata shawara qaumun yabtaguna wajha Allah illa huɗu ila arshadi amrihim, wanda ya zo cikin bayanin al-Imam Qatada bin Di'ama. Babu mutumin da zai yi istikhara yayi shawara face Allah ya datar da shi ga abin da yake mafi alkhairi gare shi. Ibn Taymiyya yana cewa ma nadima man istakhara al-khaliqa wa shawara al-makhluqina wa sabata fi amrihi. Wanda Ibn al-Qayyim yayi magana akai, ya kawo shi a littafin Al-Wabil Sayyib, yana shafin 157.
Wato Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ya nemi zaɓin mahalicci ba zai yi nadama ba, kuma ya shawarci halittun Allah. Shi Allah mahalicci ka nemi zaɓinsa, halittu kuma fa ka nemi shawararsu, sai ka tabbatar da abin da ya nutsu a ranka. Idan har ka yi haka, to la shakka ba za ka yi nadama ba. Sai kafa hujja da wannan aya ta suratu Ali Imran. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure. Subhanakallah.